Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza da mata, barkamu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka sani da Injiniya Ƙani. Ina mana maraba da sake saduwa a wannan sabon darasin namu mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning with Arduino. Wato darasi ne wanda muke koyar yadda ake sarrafa ko yadda ake haɗa circuit, wato electronic circuit, ta hanyar amfani da Arduino. Mun san cewa akwai hanyoyi daban-daban da ake yi wurin haɗa circuit, but amma wannan karin muna yi ne ko kuma muna nuna yadda ake amfani da Arduino wajen samar da irin waɗannan abubuwa da muke da buƙata mu haɗa su ta hanyar programming kenan. Wannan yana daga cikin darasa, kamar nake faɗa cewa iya bincike na yana daga cikin darasa na farko wanda aka yi su da harshen Hausa domin koyar da ire-iren waɗannan fannoni na harkar abin da ya shafi electrical and electronic engineering kenan. So a yau muna day 3. Dama mun faɗa cewa wato za mu yi kwana 15 domin ganin mun gabatar da darasa da suka shafi wannan wato Arduino kenan, wanda muka faɗa cewa wannan kasance mana in brief ne, wato kamar wani a taɓin gishiri ne ko mu ce taɓin alli ne akan wannan wato circuit kenan. Daga nan kuma mutum sai zamanto da kansa ya je ya ƙara bankaɗo waɗansu abubuwa da suka shafe su. So a day 3 akwai abubuwa dama da zamu koya, wanda na farko zamu ji getting to know to work, wato how to work with a breadboard. Wato zamu ga cewa yaya ake amfani da breadboard, domin mun faɗa cewa tun a farko wato breadboard da shi muke amfani gurin prototyping, wato gurin sarrafa ko wurin gwaje-gwajen circuit ɗinmu, domin me? Kafin mu je mu soldering, mu je a ɗiga mai dalma, za mu fara amfani da breadboard ne domin mu tabbatar shin aikin mu yayi ko kuma bai yi ba. Idan bai yi ba, meye matsalar? A gyara can, a taɓo can, a taɓo ɓangaren can, har ya zamanto mun samar da abin da muke da buƙata. Wannan kenan. So na biyu, na gaba kuma za mu ji writing your first Arduino program, wato yadda mutum zai iya rubuta programs na farko wato ta hanyar amfani da Arduino. Za mu ga cewa wannan ba abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙi. Kuma da mun wannan darasin namu faɗa cewa ba mu buƙata a ce mutum wai sai ya san komai. Idan mutum bai san komai a harkar engineering ba, wato ɓangaren electronic engineering ba, wannan babu laifi. Duk a nan insha Allahu za mu ɗan taɓo wasu abubuwa kaɗan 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 wanda mutum cikin sauƙi zai fahimce su. Shi ma muke ƙara faɗaɗa bayani, nake ɗan yin bayani yadda ya kamata daidai gwargwadon iko na, na ga cewa an fahimci abin. Ba wai dole sai mutum ya san waɗansu abubuwa. Ko da mutum bai taɓa yin programming ba, insha Allahu ba shi matsala, zai fahimci abubuwa cikin sauƙi, ya ga ya fahimce su kuma ya gane su insha Allahu. So wannan kenan. Sai abu na gaba za mu ji Hello World program. Wato Hello World program, program ne wanda ake yin sa, wanda shine kamar program na farko da mutum zai fara running domin ya shigo kamar duniya ta programming kenan. Sai ake cewa Hello World, wato kamar wani program ne wanda idan ka yi shi kamar kana cewa hello duniya, ya mutane, na shigo, na koyi kaza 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 misali. So wannan shi ne, insha Allah za mu gwada wannan, za mu ga yadda mutum zai rubuta wannan program nasa na Hello World program. Sannan kuma na gaba za mu ji more on the Arduino IDE. Wato daman a darasin mu da suka gabata ko darasin mu na day 2 mun yi bayani akan IDE, wato Integrated Development Environment na Arduino. Mun yi faɗi wasu abubuwa nasu. A yau kuma insha Allah za mu ƙara yin bayani akan su. Dama na faɗa cewa ba lokaci guda za mu yi bayanin su gaba ɗaya ba, a hankali a hankali za mu dinga taɓa su bit by bit domin a fahimce su cikin sauƙi, ba wai lokaci guda a yi su ba, domin ba lallai mutum ya gane yadda ake sarrafa su ba. Sai abu na ƙarshe kuma recap, wato za mu yi summarizing, za mu yi kamar a ɗan talik ɗan comment akan abin da muka gabatar domin mu fahimci yadda abubuwan suke cikin sauƙi insha Allah. So ba ta ɓata lokaci ba, bara mu tsunduma cikin darasinmu. Wato na farko shine dai getting to know how to work with breadboard. Breadboard dai kamar da na ba da ɗan taliki, ɗan ƙaramin gajeren tarihi a kansa. Wasu za su tambaya menene breadboard? Za ka ga cewa ga bread, bread kenan ko, ga kuma board, allo kenan, ko wani ɗan faranti ko wani fale-falen abu kenan haka na wani katako kuma makamantansu. So a nan gurin breadboard wato wani faranti ne, ko mu ce wani allon gwaji ne da muke amfani shi a ɓangaren haɗa circuit. Idan muna so mu gwada abu shin ya yi ko bai ba, kuma yaya abun zai kasance, sai mu yi amfani da shi. A nan asalin samun sunan breadboard, kamar yadda masana tarihi suka faɗa na ɓangaren engineering, na ɓangaren electronic engineering, ko in ce na ɓangaren electrical and electronic engineering, suka ce wato shi asalin kalmar breadboard ta samu asali a can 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 da, wanda lokacin kamar duk wani injiniya idan yana so ya haɗa circuit, to zai je kitchen, wato madafa kenan na mahaifiyarsa, ya je ya ɗauko wannan faranti da ake yanka biredi a da. Idan an ɗauko, mutum sai je ɗauko wannan abun. Bayan ya ɗauko shi, sai ya je ya ɗan ɓuya a maybe a wani gareji ko a ɗan wani ɗaki ko ɗan wani ko wata kusurwa haka, sai ya je ya ɗau ɓuya.
Sai ya je ya dinga jona waɗannan component na wato circuit kenan, misalin su resistor, su LED, su diode, su capacitor, su transistor, su bulb da sauran abubuwa haka. Mutum zai je ya samo su, in ya samo su sai ya jajjona su a jikin wannan wato wannan farantin nan ko wannan allon da ake yanka bread a kansa. Daga nan ne aka ba shi suna breadboard. To wannan shine sanadiyyar asalin samun suna na breadboard, wato wannan faranti da muke gwaji a kansa na haɗa wato electronics kenan. To na tabbata akwai waɗanda ba su taɓa ganin breadboard ba. Breadboard dai ba wani abu ne ba, abu ne wanda za mu ga hotonsa domin za mu ga za mu yi amfani da shi, wanda kuma yana kyau kowa a ce ya mallake shi. Ba ma yana kyau ba ne, kusan wajibi ne a ce kowa ya mallaki nasa, domin da shi za mu dinga amfani gurin gwaje-gwajen abubuwan, ba iya wannan ba, ko darasin mu za su zo nan gaba insha Allahu da su za mu yi amfani gurin gwada su insha Allahu. So wannan dai shine wato definition na breadboard. Wato breadboard is a helpful tool to build circuit without any soldering. Kamar na faɗa a farko daman shi breadboard wato kamar faranti ne wanda ake amfani da shi gurin gwada wato circuit ba tare da an yi ɗiga mai dalma ba. Shi dama ba ɗiga mai dalma, ko ana caccaka shi ne domin yana ɓuloli kala-kala a jikinsa. So an zazzara wannan kamfani a jikinsa, a jona can, a jona can, a jona can, sai ko me mutum ya zo ya jona inda yake so wuta ta shigo kuma ko fita da sauran abubuwa haka. So wannan shine dai breadboard a taƙaice. Shi baya buƙatar wani soldering, a ɗiga mai dalma ko wani mambarɗa abu kaza ko kaza sauransu, baya buƙatar wannan abu. So bara mu je mu ga wato yadda hoton wannan abu yake da kuma yadda ake amfani da shi, domin abu ne wanda yake da wato mahimmanci, wanda mutum dole ya zamanto wajibi ya san yadda ake sarrafa shi, yadda ake aiki da shi, domin idan bai sani ba zai zamanto yayi baragada kuma sai ya zo ta ƙona abubuwansa kawai. A da ƙarshe ya ji a very wonderful, wato a delicious yummy, wato wani ƙanshi zai tashi ne, wato zai ga ƙwansa ko menene ya bindiga ya lalace kenan, so da me bai san yadda ake amfani da shi. Amma insha Allah cikin darasin nan namu zan yi bayani akan yadda ake amfani da shi. Abu ne mai wahala wurin fahimtar sa, abu ne very simple, mutum ya fahimce, shan ruwa ma ya fi shi sauƙin fahimta. So wannan dai shine wato hoto na breadboard. Za mu ga ga ɓuloli nan, ga layuka nan daga nan zuwa can. Misali idan muka zo nan gurin za mu ga wato akwai ɓuloli a jikinsa da kuma wato kamar letters kenan. Za mu ga nan misali ga ɗan layin ja haka, ga kuma layi nan blue haka, sannan kuma nan ga wasu ɓuloli da ke jikin waɗannan gurin. So kowane ɓula a nan gurin za mu ga shin yaya suke a gurin jonin su, shin a tsaye suke a haɗe ko a kwance suke a haɗe. To za mu ga bayani akan irin waɗannan abubuwan domin me shi zai ba mu dama fahimci yadda abin yake, ba wai kawai mutum kai tsaye ya je ya dinga zazzarawa ba kuma ya zo bai abin da ya kamata ba. Domin idan mutum bai za daidai ba ya zamanto wato bai ba shi abin da yake buƙata ba, ko kuma ya ƙi ma gaba ɗaya, ga mutum ya buga can ya raya can ga abu ya ƙi, ashe cewa me bai san bai jona ba daidai ba ne ba. So wannan dai shine yadda yake a zahiri, wato yadda connection ɗinsa yake. Za mu ga nan gurin misali idan muka zo za mu ga nan haka a tsaye, daga nan zuwa nan a haɗe yake, sannan kuma daga nan zuwa nan a haɗe yake, sannan kuma daga nan zuwa nan a haɗe yake. Ma'ana dai duk kowane layi haka a kwance a haɗe yake haka, daga nan zuwa nan a haɗe. Amma me tsakiyar nan gurin daban yake da nan layin, ma'ana layin gurin nan ba a haɗe yake da layin nan wajen ba. Haka zalika layin wannan ba haɗe yake da wannan layi na ƙasan nan gurin ba. Saboda haka me iya daga nan zuwa nan ne a haɗe, shi ma wannan daga nan zuwa nan layin a haɗe, wannan layin shi ma daga nan zuwa nan a haɗe yake har zuwa nan dai ƙarshen nan, daga nan shi ma zuwa nan a haɗe haka yake, daga nan wannan layin ba a haɗe. Ma'ana kowane layi yana zaman kansa ne, amma me a kwance a haɗe suke. Amma tsakiyar nan a rabe yake, ba a haɗe yake da nan ɓarin ba, domin wannan tsakiyar da shi ake amfani wata dama ce ake sanya wato kamar a IC ke, wato integrated circuit kenan, domin ana zura shi ya ga ya kwanta ya zamanto yayi lapping a wannan ɓangaren. Sannan amma shi kuma wannan ɓangaren namu shi kuma tun daga nan zuwa nan a tsaye haka a haɗe yake, daga nan farko zuwa nan wajen a haɗe yake, haka zalika shi ma daga wannan zuwa nan layin namu na ƙarshe a haɗe yake. Amma me nan daban yake da wannan layin, nan daban, nan daban, amma me a haɗe yake zuwa har can ƙarshe. Haka zalika shi ma me daga nan zuwa nan ƙarshen nan shi ma a haɗe yake, sannan shi ma wannan daga nan zuwa nan wajen a haɗe yake, shi ma haka zalika me daga nan zuwa nan daban yake. Saboda haka wannan shine me yadda breadboard yake, wato inner ɗinsa kenan, wato inner of the breadboard kenan, wato yadda can cikinsa yake. So saboda haka wannan shi za mu ba ma mu fahimce shi, kuma mutum wajibi ne ya fahimci yadda wannan abu yake. Saboda haka ma yana kyau mutum ya tsaya ya fahimce shi, ya gane yadda yake, domin idan mutum ya fahimci yadda yake, yadda wato shi breadboard yake cikinsa ba, zai zama yana ta haɗa abubuwa ne ba sa yi, in ta kama su ƙone, in ma ya zama ma ya ƙi ma gaba ɗaya kwata-kwata. So.
Wannan dai shine yadda wato breadboard ɗin mu yake a cikin wato circuit ɗin mu kenan. So a nan gurin za mu ga wato ga circuit ɗinmu da za mu yi amfani da shi bayan mun rubuta program ɗinmu. Wato a nan gurin wannan shi ake da schematic diagram, wato shine kamar symbol symbol na kowane component. Za mu ga cewa na farkon nan, wannan shine mai resistor, wannan shine symbol na resistor, kuma wannan shine mai symbol na LED, wato light emitting diode. Nan LED namu green ne, wannan kalarsa a nan gurin, wannan kuma resistor ne wanda mai 220 ohms. So wannan kenan. Nan gurin za mu ga gurin yadda ake gane cewa, wasu za su tambaya su ce shin ta ake gane cewa nan za sa 220, nan kuma kaza za a sa, shin ta ake gane wannan? Nan gaba insha Allah shi ma za mu ɗan yi bayani akan yadda ake wannan abun domin mu fahimci yadda abin yake, ba wai kai tsaye mu zo mu ta yi lokaci guda ba, domin na faɗa cewa muka yi lokaci guda zai zamanto ba a fahimci abin yadda yake ba. Amma dai a nan mu sai for now yanzu mutum ya sani da wannan circuit ɗin za mu yi amfani wato wurin a shi jona a shi LED ɗinmu da resistor zuwa ga Arduino ɗinmu. Sannan wannan terminal ɗin namu, input ɗin nan, za mu sanya ta ne zuwa pin ta 13 ta jikin Arduino ɗinmu kenan. Kuma wannan za mu jona ta zuwa mai GND na Arduino ɗinmu kenan. To amma a nan gurin shine, shin ta yaya za mu interpreting ɗin, wato mu interpreting ɗin wannan circuit ɗin namu, mu canja shi ya koma yadda za mu gane shi a zahiri? Domin faɗa cewa wannan shine mai schematic diagram na wannan circuit ɗin namu. So abu na farko abin namu shine bara mu je mu ga yadda ake jona wani abu cikin sauƙi. Wannan kamar da faɗa, wannan shine circuit ɗinmu da mu amfani da shi gurin wato jona LED mu zuwa ga Arduino ɗinmu. Sannan kuma wannan shine za mu yi transforming ɗinsa zuwa wannan a zahiri kenan. Wannan kamar da muke gani cewa daga wannan za mu canja shi, za mu ɗauki wannan mu jona zuwa wannan abun namu. Wannan shine mai Arduino ɗinmu. Sannan a nan gurin kamar da muka gani, wannan shine mai LED, wato light emitting diode. So haka wannan shine mai LED mu, gashi a nan gurin, nan mun sa shi kwan mu a nan gurin kenan. Wannan kuma shine mai resistor ɗinmu, shine mai gashi a nan gurin. Wannan kuma shine connection tsakanin resistor mu zuwa LED mu, daga wannan shi ma zuwa nan, gashi nan, wato ground kenan, kuma wannan zuwa nan, ga ta nan gurin. So a nan gurin za mu ga cewa wannan shine mai anode, wannan kuma shine mai cathode. Wato anode shine mai positive, shi kuma cathode shine mai negative. Shi kuma LED a nan gurin mun san cewa abu ne wanda ke da polarity, wato ke da positive da kuma negative ɗinsa kenan. So a nan gurin abin da za mu kiyaye shine wannan kafar da muke gani doguwar a nan gurin, ga ganta nan, ko in ce mun ganta nan gurin, daga wannan ya ce mai anode ɗin, wato ita ce wannan ɓarin namu kenan. Sai ga mai resistor a nan gurin. So sai mu jona wannan resistor namu daga nan zuwa wannan kafar tamu ta anode ɗin tamu kenan, sai mu jona ta mu kawo ta nan gurin. Daga nan kuma sai mu ja wayan mu zuwa kafa ta 13 ta jikin Arduino ɗin mu, sai mu kawo ta kafa ta 13 kenan. Sannan me ita ma wannan kafar tamu ta LED namu, wato negative kenan, GND kenan, sai mu jona ta, mu ɗauko ta mu kawo ta zuwa me nan, ga ta nan GND. Ko mu sa a GND nan ta saman nan ko wannan duk ɗaya ne. Can ɓarin ma akwai GND, amma me wannan mun sa ta me a pin 13, shine ta kawo nan ɓangaren. So wannan shine yadda ake transforming ɗin wannan circuit ɗin namu, wato daga wannan zuwa ya koma zuwa wato kamar da muke ganin a zahiri. Wannan kenan ya zama to physically kenan idan muka jona komai da komai kenan. So yanzu bara mu je mu rubuta program ɗinmu, mu je mu shiga IDE ɗinmu domin mu ga yadda za mu rubuta program ɗin cikin sauƙi don mu fahimci yadda abin yake. So kamar da muke gani, wannan ita ce wato IDE ɗinmu kenan, wato Integrated Development Environment ɗinmu na Arduino ɗinmu. So a nan gurin wani terminology da za mu fahimta a nan gurin, da za mu koya a nan gurin, shine wato sketch. Wato wannan abin namu gaba ɗayansa shi ake da sketch, wato a nan ne wanda za mu rubuta program ɗinmu gaba ɗaya. So a nan gurin za mu ga cewa ga wasu kalmomi nan, gashi nan misali an rubuta mana void setup, ga kuma an rubuta mana void loop. So a nan gurin in an ce void setup, wato void setup guri ne wanda a nan za mu rubuta code ɗinmu, wato program ɗinmu da zai running sau ɗaya, wanda me da ya running sau ɗaya shikenan kawai ya gama aikinsa, shikenan kawai. Misali muna kunna wani input ko output, da yayi wannan abun shikenan kawai ya gama aikinsa. Amma kuma me idan an ce void loop, void loop ita kuma tana magana ne wato akan wato looping ne, wanda abu ne wanda zai ta running, zai ta repeating kansa. Misali ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ko mu ce misali kamar muna so mu kunna LED ɗinmu, ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke. To za mu rubuta program ne mai a cikin nan gurin za mu rubuta shi, wanda me da ya zo ya kunna ya kawo ya kunnu.
Kashe, ya kunnu, ya kashe. So wannan shine ɓangaren, ko mu ce bambanci tsakanin void loop da kuma ita wato void setup kenan. So wannan kenan. So yanzu a nan gurin kamar faɗa cewa za mu rubuta a program ɗinmu na wato first program ɗinmu, ko mu ce hello world program ɗinmu kenan. So a nan gurin idan muna so mu rubuta wannan abin da mu shine, akwai wasu terms wanda ya kamata a ce mutum yana riƙe su, yana kiyaye su, inda hali ya samu littafi dinga rubuta, domin harka ce wacce take buƙatar fahimta. Idan mutum yana rubuta, yana ƙara bincike, sai ga ya fahimci min cikin sauƙi kuma ya gane yadda abubuwan suke da sauransu. To a nan gurin idan muna so mu kunna, ko mu ce mu fara aikin mu, shine za mu fara tunani ko mu fara amfani ne da zanen da muka yi amfani shi gurin zana wannan circuit ɗin nan. In ba mu manta ba, muna da LED guda ɗaya kuma muna da resistor guda ɗaya. So a nan LED namu, in ba manta ba, mun jona shi a terminal da ke da wato terminal ta number 13 kenan, wanda me za zamanto mana output. Domin me output muna so ya fitar mana da wuta ne daga jikinsa. Kuma sannan ba mu manta ba, wato wannan terminal na ɓangare na me na digital kenan. Digital shine ɓangaren nan. Mun faɗa cewa akwai digital wato input, sannan kuma akwai digital na output kenan. Wannan shine. Sannan kuma a abu na gaba da ya kamata mu ƙara kiyayewa shine, ko mu ce shine ɓangaren da muka faɗa cewa akwai ɓangaren analog, amma me a yanzu ba za mu yi amfani da ɓangaren analog ba ne ba, za mu yi amfani da ɓangaren digital ne, da shi za mu yi amfani. So a nan gurin za mu rubuta term ɗinmu da muke amfani da shi gurin wato a fitar da, ko mu ce gurin yin amfani da terminal kenan, ko mu ce pin kenan, wato shine pin mode. Pin mode, boom, great. Ya ba me happy orange color kenan. Wato a nan gurin za mu ga cewa nan pin ɗin ta farko small letter ce, ta biyu kuma capital letter ce ta jikin mode ɗin kenan. Mutum ya kiyaye, da mutum ya rubutu ya sa ta a small letter bai ba mu me bai mana daidai ba, amma me da mun sa ta capital letter shi ga ba mu daidai, ya zama to ya yi color ɗin. In ya ba mu orange ɗin nan, which means kenan mun yi daidai kenan. Daga nan kuma sai mu sa wato bracket ɗin mu kenan. Abu na farko da mu rubuta nan gurin shine za mu number time ɗin da muke so mu amfani ita. Kuma mu manta mun ce number ce ta 13, wato pin 13 kenan. Sai mu sa mata comma. Bayan mun sa comma kuma sai mu rubuta mata output, domin su muke fito da mai wuta ta ɓangaren hanyar mai ya samu LED nan na mai amfani da wannan wutar. Saboda haka za mu rubuta mata mai output, amma mai da manyan baƙi, output. Sai mai closing bracket, boom, great. Ya mai happy wato purple color kenan. Gashi nan ya ba mu purple, ko mu ce mata blue dai, ga ta nan dai haka. So me shine ya ba mu daidai. Amma da a ce ta ma za mu sa mata small letter, misali mu sa small, zai ba mu ba daidai ba. Misali mu sa small, ya ba mu ba daidai ba. So dole ne mutum ya zama to ya sa ta wato capital letter kenan. So a nan gurin kenan sai mu sa me semi colon kenan. Muka sa semi colon shine zai ba mu mai dama mun gama da wannan layin gaba ɗaya kenan, mun wato mun ending ɗin wannan layin namu kenan, iya nan zai tsaya mana kenan. Kamar misali mu ce full stop ne a jumla. Idan ka sa full stop a jumla, kamar ka zo ƙarshen jumla kenan. So wannan shi ma haka, kusan haka yake aiki a nan ɓangaren kenan. So a nan gurin mu kiyaye nan pin mode, wato shine zai ba mu dama mu yi amfani da terminal kenan, kuma ce pin ɗinmu daga jikin wannan Arduino ɗin kenan. Kuma kowace kalar pin ce, walau digital ce ko analog ce, da shi zai amfani. Sannan abu na farko, bayan mun sa baka biyun nan, wato wannan bracket ɗin namu guda biyu, sai mu sa mai wace pin ce, pin 13 ce, pin 2 ce, pin 9 ce, pin 7 ce, pin kaza ce, sai mu rubuta wannan pin ɗin nan. Sannan kuma me muke buƙata ya mana? Muna buƙatar output ne ya fito mana da wuta ta ɓangaren nan. In da su muke a ce mu shigarwa za mu yi, to kenan za mu yi amfani da mai input kenan. Amma tunda su muke ya fita, sai mu sa mata output. So wannan ɓangare na farko kenan, wanda mai daman shi so ɗaya zai mana aiki kawai, da ya kunna gurin ya fitar da wuta, shikenan ya gama mana aiki. To sai kuma mu zo me so muke mu kunna mu kashe, mu kunna mu kashe. So a nan gurin kenan za mu zo ɓangaren void loop, wanda a nan ne za mu sa abin da muke da buƙata, wanda kamar na faɗa cewa farko pin 13, ko mu ce ɓangaren pin 13, ɓangare na digital pin kenan. Wato za mu yi amfani da wani command shi ma da yake siffa ko yake da ɓangaranci na digital kenan, wato wanda shine digital read. Digital read ita ma mai in capital, digital, za mu ce mata read, sorry, digital, ya ba sa G ɗin ba, digital write, I mean digital write, great, boom, ya ba mu mai happy orange color kenan. Muka sa digital write, sai mu buɗe bracket ɗinmu, sai mu ce mai pin nawa muke buƙata, mun san pin 13 ce, sai mu sa mata comma.
So a nan gurin so muke bayan mun sa digital write, wanda shine bamu dama wato yi amfani da pin 13, tun ita ne bangaren digital kenan. Da bangaren analog ne shi ma sai mu ce analog kaza, read ne ko write ne sai mu rubuta. Amma for now dai tunda read ne, write ne I mean, na bangaren digital, sai mu sa mata digital write kenan. Kuma wani pin ne? Pin 13. So kenan, so me muke so ya kawo mana? So muke kunna mana. So a nan mu sani cewa a digital idan an ce abu an kunna shi, wato ana nufin high kenan. Idan an ce an kashe abu shine mai low kenan. In an ce high, wato 5 volt kenan. In an ce low shine mai 0 voltage kenan. So a bangaren digital ba za mu ce mata me, ba za mu ce 5 volt ba ko mu ce 0 volt ba, sai dai mu amfani da high da low. High shine mai on kenan, low kuma shine bangaren mai off kenan. So saboda haka sai mu sa mata mai high. High, H I G H, shine mai high kenan. Shi ma me da capital letters, wato da manyan baki. Muna rubuta zai ba mu mai happy purple color kenan. Gashi nan ta fito ta bayyana ta daidai kenan. Sai mu sa me za mu sa kenan? Me kace? Good, semicolon. Da muna sa semicolon kenan mun gama da wannan ɓarin kenan. So yanzu nan me muka kenan? Mun kunna LED din mu kenan yanzu. So muke kuma mu kashe shi. Idan muna so mu kashe shi, yaya za mu yi kenan? Sai mu ƙara zuwa mu rubuta digital shi ma mu ce me write, digital write, boom, great. Sai mu zo mu sa wannan shi ma pin nawa ne? Pin 13. Sai mu sa colon, I mean comma, sai kuma ce mata low, domin me? Muna so ya zamanto off ne kenan. Off mun faɗa shine me? Zero voltage kenan. Shi ma sai mu sa semicolon. So amma a nan gurin misali yanzu mun yi haka, digital write ɗin gashi mun kunna mun kashe, amma me idan muka zo ba za mu ga blinking ɗin ba. Me yasa? Saboda me? Wannan da wannan idan ya kunnu ai ba shi da tazarar da zai ɗan tsaya. Misali idan wannan ya yana kunna zai kashe shi, haka kenan me idan mu bar iya ganin wannan abun ba. Saboda haka yana kyau me dole ne mu sa me alamar me mu za mu sa masa time ɗin da zai yi yana kunne da kuma time ɗin da zai yi yana kashe kenan. Idan muna so mu yi amfani da wato gurin kunna, wato time ɗin ɗan jinkirin nan, sai mu ce delay, delay da ƙananan baƙi, shi ma ya bamu happy purple color, orange kenan. Sai mu ce me mu sa mai time ɗin da muke buƙata. A nan gurin mun sani cewa wato 1000 a nanosecond shi ke bamu me zai bamu 1 second kenan. So shi a ɓangaren wannan program ɗin namu yana aiki da in nano ake lissafi, ba in second ba. Saboda haka idan muka sa 1000 muna nufin 1 second kenan. Idan muka sa 500 muna nufin me? Wato rabin second kenan. Saboda haka sai mu sa masa shi ma comma. Sai mu zo ɗan ɓangaren shi ma mu je ƙasa, sai mu sa masa delay shi ma, wato wanda shi ma zai mana wato delay ɗinsa a kunne a kashe. Shi ma mu ce second guda ɗaya misali, sai mu sa shi ma mu ce colon. So wannan shine program na farko, wato hello world, wanda da mun tura wannan zai zamanto ya wato ya kunna mana LED mu, ya kawo ya kashe, ya kawo ya kashe, ya kawo ya kashe. So wannan shine. A nan abin da za mu ƙara fahimta a nan gurin shine, da farko dai wannan pin mode ɗin mu kenan. Pin mode shine zai bamu dama da za mu kunna wato terminal ɗin da muke so, ko muke so mu zaɓi terminal ɗin da muke so mu yi amfani, kuma ce pin ɗin da muke so mu yi amfani ta. A nan mun zaɓi pin 13, kuma muna buƙatar mana mai ta mana output ɗin wannan ɓangaren. Sannan kuma muna so mun yi amfani da ɓangaren mai digital kenan. So haka digital ne a nan gurin me muke so ya mana? Muna so ya ba da dama, ya ba da izinin wuta ta fito ta wannan ɓangaren nan. Sai mu ce me write, wato digital write, pin nawa ce? Pin 13. Me muke so mana? High, mana kunnawa kenan. In ka kunna sai ka ɗan yi delaying na second ɗaya, shine muka ce mai delay kenan. Sai mu zo kuma na so mu ƙara kashewa, sai mu ce me digital write, pin nawa? Pin 13. Me muke so mana? Low, wato kashewa kenan. Ka kashe sai ka me ka ɗan yi jinkirin second ɗaya tukunna sai ya kashe. Ka kenan me ya kunna second ɗaya, ya kashe second ɗaya. To wannan zai ta looping ne a nan, ya yi ta yi, zai ta yi, ya kunna ya kashe, ya kunna ya kashe, ya kunna ya kashe, zai ta yi ne har wato illa masha Allah, har zuwa da cajin mai ƙare na jikin wannan abar tamu kenan. So congratulations. A wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, wanda muka ga yadda ake running, ko in ce yadda ake program, ake rubuta jadawalin tsarin, wanda a darasinmu na gaba kuma za mu yi running mu gani, za mu gwada mu gani shin yaya aikin mu zai yi ko kuma ba zai yi ba. Wannan shine. So wannan ne shine ƙarshen darasinmu na yau. Kuma kada ku manta dai suna na Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, wanda insha Allahu zan ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan darussa da suka shafi yadda ake amfani da Arduino cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda na sha faɗa har kullum cewa yana kyau mutum ya je on his own ya ƙara bincike, ya ƙara bankaɗo waɗansu abubuwa, domin da haka ne zai fahimci abun, ba wai iya kawai abin da na faɗa zai amfani da shi ba. In ya ƙara bincike to wannan abun ya zama ya fahimci abin.
Ya kamata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.